أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه. وبعد، ‘yan uwa da suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ita ce halka ta 282 cikin littafin Taqiyuddin Hilali. Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. To bari mu ƙarasa jin wa'annan sirrika na ita jauhara. Ya faɗi ya faɗi na uku, da fatan masu saurare ba su manta da wa'annan sirrika na ita jauhara ba.
A cikin fa'idodin wannan
Ya faɗi fa'ida ta uku, to bari mu je fa'ida ta huɗu mu ji me zai faɗa kuma. Bari mu ji.
Salati mai suna jauhara, wanda ya ga wani abu ya ba a son ya taso, nake son Allah ya tunkuɗe wannan musiban, ko ke son Allah ya tunkuɗe wannan maganan, ko ke son Allah ya tunkuɗe wannan annoban ciwon, ko wannan annoban wani fitinan da ya taso dai, to sai ya samu shimfiɗa farin kyalle kamar da ake shimfiɗa na wazifa, sai ka zauna kyallen na gabanka, ka karanta jauhara kafa 65, ka roƙi Allah, Allah ya tunkuɗe wannan musiban da ta taso ko take neman ta taso. In ka gama sai ka shafa, wato ka buga hannun a ƙasa, ba ka shafa addu'an a fuska ba. Insha Allah kowane musiba ne Allah zai tunkuɗe ta.
Kun ji, wata addu'a ce za a yi ta, in ka gama ka buga hannun a ƙasa, ba za ka shafa a fuska ba. Alal aƙalla a ce in ka gama ka sauke hannun ka, ba sai ka shafa ba, tunda dama shafawan a fuska malamai na saɓani, amma a buga a ƙasa haka fa ake yi ba. Shi yasa karatunmu na waye Muhammad bin Abdulwahab in ya ci gaba ku jira, kuma in mun gama nan zan dawo, haka zan yi shi halka halka a nan, kuma za mu buɗe layin waya kamar yadda ake yi. Yawa, kuma ina ƙalubalantar duk ɗan kowace mata ne shi a faɗin ƙasan nan kaf. Wallahi duk wani wanda yake da wani abu da zai faɗa kan Muhammad bin Abdulwahab, mun ba shi dama ya kira. Ga magaka, in malaminka ba zai iya fito a munazara ba, to ko ta waya ce, idan mun buɗe layi za mu kira. Insha Allah halƙoƙi za su zo a kan wannan guri mai suna Sheikh Muhammad bin Abdul al-Mazlum wal Muftara alaihi, wanda aka zalunce shi, aka yi masa kirkiren ƙarya. A wannan zamanin, a wannan karnin, ban taɓa ganin wani mahaluki da aka zalunce shi ba kamar Muhammad bin Abdul. Na kawo littattafan shi sama da littafi 30, kuma na ce muna cigiya dan Allah in akwai wani wanda ya sani ko ya karanta inda Muhammad bin Abdul yi wata magana ta cin mutuncin addini wajen zagin Allah ko annabi, a kawo mana magana inda ya faɗe ta. Za mu zo mu yi shi halƙoƙi da yawa. Sheikh Muhammad bin Abdulwahab al-Mazlum wal Muftara alaihi, wanda aka zalunce shi, aka yi masa kirkiran ƙarya. Da yawan mutane ba su san cewa ba ya girma Shehu Tijjani da shekara 35, ya riga Shehu Usman Dan Fodiyo zuwa duniya da shekara 52. Muhammad bin Abdul har ya bar duniya bai san wasu mutane wasu sunan su Tijjaniya ba, bai ma san su ba, saboda wanda ya girme ka da shekara 35 sai ya zama babanka. Ko da aka haifi Shehu Tijjani kai shekara 20 aka ce an ba shi ɗariƙa, lokacin shi shekara ma yana da wajen shekara 52 a duniya. To sanda aka ba shi ɗariƙan, yaushe ne ma ya samu mabiyan da a duniya za a san shi? Babu. Shi yasa a duk littattafan rubuce-rubuce babu inda za ka ga ya yi magana akan wasu mutane 'yan Tijjaniya, to da zamanin shi bai ma san su. Shi ma Sheikh Muhammad bin Abdul, dan ku gane maganan Wahabiyawan kirkirarren abu ne, babu inda Shehu Tijjanin ya magana cewa ko wata jama'a sunanta Wahabiyawa. Sai kana neman dalili, sai mutum ya ruga da gudu sai kawo maka littafin Bature, sai ce maka wa'ai Bature ya ce, Orientalist. Bayan Turawan kuma kuna kallo su suke zagin annabi yanzu, sai mutum ya zo ce maka wai Bature ya ce, Bature ya ce, shine hujjarsa. To da haka insha Allah halƙoƙi suna nan za su bari mu ƙarasa jinsa mu ji.
Kowane bala'i na Allah su ta ba za ta zo ba. Ko da annoba ne shi ko yake wani ciwo, Allah kiyaye, ko a mai da gudawa waɗannan, ko duk wani lalura da wanda dai ba a san shi, wanda kai wannan Allah zai ɗauke wannan ciwon a garin. Allah kiyaye. Kuma wani naka ne ce za a kore shi a kan aiki, Shi ma ka mishi wannan jawharan kafa 65, insha Allah magana ta mutu kenan. Fa'ida.
Kaga idan za a kori mutum a wajen aiki aka yi jauhara kafa 65, mutum ko cutar mutane fa shi kenan ba maganan ta sha ruwa. Saboda da Allah fa haka aka bi duk aka bata al'amura fa. Eh, mutum idadimu kayan mutane, sai wani zai ce a ga wani zikiri da za ka yi.
Na biyar shi ma an sami shi daga bakin Shehu Tijjani radiyallahu anhu kamar sauran. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ke cewa wanda yake so ya roƙi Allah a garin da yake, amma kuma martaban addu'an kamar yana raulan Annabi Muhammadu sallam a garin Madina, kamar ga haka Annabi ne. Yace to mutum yi alwala ya shiga da kyallon wazifa, sai karanta jauhara kafa 7, in ga biya ta kafa wa na kaza ka ba wa na kaza, ko Allah ka kiyaye ni kaza, ka kiyaye ni kaza, ka kiyaye ni kaza. In dai ka karanta jauhara kafa 7 da alwala da turare da wannan kyallon a gabanka, to daidai da kaman ga ka a raulan Madina ne, masallacin Annabi, ka nuna raulan Annabi ka ce Allah ka yi mun abu kaza don girman wanda yake kwance a ne mai ƙarfi. Wannan shi ma za ka ji gaman ba yawa amma sai zafi. Fa'ida na shida shine wanda yake so an in ji Shehu Tijjani da zal'anu qudubul makatum kan barzahul makatum, irin karo hudun nan, kuma ka samu farin kyalle ka shimfiɗa a kai, sai ka zauna ka fesa turare, ka karanta jauhara kafa 1000 daidai, kafa 1000 daidai, kullum ka haka, kullum ka haka.
In dai ka gaba kai kuɗi ba, to ka fice ka bar masa kayan su. Kuma ba mamaki wanda yake faɗa maka cewa billahi allazi la ilaha illa hu, duk wanda ya wannan sai ya samu kuɗi, kuma da zaka kai mai kuɗi karɓa zai ya ce Allah saka da alheri ya kalmashe kuɗin. Allah ya kiyaye.
Duk wanda ya wannan sirrin sai ya samu fataki. A faran karaunu ka sa farin kyalle, ka sa ka fesa turare, ka karanta jauhara kafa 1000, kullum sau ɗaya, kullum sau ɗaya, kullum sau ɗaya. In ma ba ka da saurin bakin za ka biya jauhara kafa 1000 ka kai kaɗai, za ka tara wanda za ku iya karantawa kullum dai ku haɗa kafa 1000. Ya zama to suna taya kai ne ka karɓa ba su ɗan sadakan da za su waina. In aka ce an samu sirri daga Shehu Tijjani da zalla anhu, to ƙurewa kenan, ƙurewa kenan. Daga cikin jalabul akbar na cikin asrarar jawharatul kamal. Fa'idanta na bakwai a cikin fa'idodin da ke so mu sa daidai gwagwadon da lokaci ya tsaya insha Allah, wanda yake neman sarauta na sarauta na gidan masarauta, ko yake da mai fito takara tun daga kan kansila, ciyaman, zuwa dan majalisa, zuwa kan gwamna, zuwa kan shugaban kasa ma, idan ya zo in kai malami ne maka bayani, kuma shi ne ya samu sirrin ya yi da kanshi in zai iya, a rubuta mishi jauhara kafa 100. In an rubuta a wanke, a samu nonon saniya a zuba a ciki a bashi ya sha. Insha Allah duk inda yi za ka jama'a suna son shi, na sama da na ƙasa, na manya da ƙanana, talakawan gari da ma'aikatan gwamnati.
Kagan haka ne, ai bai kamata 'yan siyasa na shan wahala ba wajen kamfe, ko kuwa? Yawwa, ga wanda zaka an rubuta jauhara kafa 100 aka samu nonon saniya, tun da fari ne haka kai ma za ka kankaro farin jini, duk da ka shiga haka kowa zai dinga ƙaunar ka cewa sai ka yi wannan. Aminci nawa ne za a yi wannan? Shikenan. To duk da wannan abubuwan haka ba ka hallaka mutane.
Inda duk yana ana zan shi duk farin jini, insha Allah kuma zai samu wannan kujera.
Akwai ta 10 da zai faɗa, ba mu da buƙatar ta 10. To bari mu ci gaba da littafi, kada mu shagalta da wani abu inda malam yake magana. To shine malam ya ce ikhtalafa ulama fi lafzi azara, malamai sun ƙara wa juna ilimi cikin lafazin azara. Faqala Mujahid, Mujahid ya ce azara azaru ismu abi Ibrahim. Kun ga Mujahid ɗaya ne daga cikin ɗaliban da suka fito makarantar Abdullahi dan Abbas. ضبطه بعضهم بالخاء تارخ المهملة وبعضهم بالخاء المؤجمة. وقال البخاري، الإمام البخاري فدا في تاريخه الكبير، يتي إبراهيم بن آزر وهو في التوراة تاريخ. Kun gani a cikin Injila ne, a Taura ne, Old Testament kenan ko, a can ne aka samu sunan baban Annabi Ibrahim Tarahu. Yace fa'ala hada, akan wannan ne yakunu li abi Ibrahim ismani, zai kasance baban Annabi Ibrahim yana da sunaye guda biyu, Azaru wa Taraku wa Tarihu, misal Yaqub wa Isra'il. Amma kaga shi Yaqub da Isra'il ai duka Qur'ani ne ya faɗe su. Inda yanzu a ce Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗa mana cewa kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, wanda Isra'ilu ɗin a wajen mun yadda cewa Annabi Yaqub ɗin shine wa? Shine Isra'il ɗin, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a wasu gurare cewa shi Isra'il ɗin kuma shine Yaqub. Yadda Allah ya faɗa mana a can wacin cewa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha, yayin da ya tabbatar da cewa Annabi Ibrahim babansa shine Azara, da mun samu Allah ya fito a wani waje a Qur'ani ya ce sunansa Tarahu, ai da kaga shikenan babu iskali. Kamar yadda ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'ila. Wanda Isra'il din ana magana wato shine nan ya faɗa yake cewa Yaqub wa Isra'il ismani da rajulun wahid, fa yuhtamalu an yakuna ismuhu Azar, zai iya ɗauka sunansa Azar, wa tarihu laqaban lahu aw bil aksi, ko ya zamanto a tarihu sunan ne, laƙabin shine Azara. Fallahu sammahu Azara, shi dai Allah ya kira shi Azara a Qur'ani. Wa in kana inda nasabina wal ma'arrikin ismuhu Tarihu, amma a wajen malaman tarihi da masu nasaba sunansa mai Tarihu, li yu'rafa bidhalika, dan a san wannan. Wa kana Azaru abu Ibrahim min Kusa, wa hiya qaryatun min sawadil Kufa, daga Kusa, alƙarya ce daga cikin alƙaryoyi a cikin Kufa ta Iraki. To kaga tunda ba Allah ba ne ya faɗa, wasu ne suka faɗa, kuma malaman tarihi, kuma ba annabi ba ne ya faɗa, ballantana a ce hadisi ne yake fassara ayar. To duk wanda ya faɗa ijtihadin sa ne, a ajiye kayansa, a ɗauki abin da Allah ya faɗa kai, shine zaman lafiya. To shine malam ya ce wa ma ra'aitu ahadan, ban ga wani mutum ba, min al-mufassirin, daga cikin malaman tafsiri, zakara madda'ahu tijjaniyuna, wanda ya da'awar abin da in Tijjaniya suka faɗa, min anna Azara, cewa wai Azara ammu Ibrahim, wai dan uwan baban Annabi Ibrahim ne. Mun faɗa muku mun ce ko a cikin Afiriya da tafsir in ka koma zaka ga inda suka yi reference da Jawahirul Ma'ani. Da haka wannan matsalar cewa Annabi Ibrahim Azara ba babansa ba ne, dan uwan babansa ne, wannan magana ce da ba malaman tafsiri ba ne suka yi ta, ra'ayi ne su riƙe kayansu. Shi yasa kuma muka kawo a nan muka ce ga Diya Tawil na shi Abdullahi Gwandu, shi ma ya saba musu akai. Gashi cikin Tazyinul Waraqat ya ce walau nafa'at qurba faqad fihi ma dara Abu Talibun ammun nabi wa tarahu, haka ya faɗa. Sai yake cewa fa Ahlul kitabi mujmi'una, su dai Ahlul kitabi su dai sun haɗu ala an nasmahu Tarihu, shine sunansa Tarihu, wa huwa bil ha'il muhmala yaqinan, haka suka faɗa ɓangaren su Ahlul kitabi. Li'anni qara'atuhu kadhalika fi at-taurati, malan Taqiyuddin Hilali ya ce haka ya karanta a cikin at-Taura. Wa a'immatu tafsiri, su kuma malaman tafsiri, fi arjihil aqwal, a cikin maganar da tafarin jaye, qalu, sun ce yuhtamalu, zai iya ɗaukar an yakuna lahu ismani, yana da sunaye guda biyu, Azar wa Tarihu. Wa yuhtamalu an yakuna ahaduhuma laqaban, zai iya zama ɗaya suna ne, ɗaya mai laƙabi ne. Sai malam ya ce wala yajuzul qawlu, Bai halatta yin magana ba bi annahu ammuhu, a kautar da lafazin daga babansa a ce dan uwan babansa ne, illa idza sahha zalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai in wannan ya inganta daga annabi. Wa illa kana takdiban lil Qur'an, ko ba haka ba ƙaryata Qur'ani ne. Sai ya ce fa batala kullu ma za'amuhu, duk abin da suka raya ya lalace min cewa anna aba annabi sallallahu alaihi wasallam ila Adam kanu mu'minina, wai duk wanda yake da alaka da annabi tun daga kan shi har zuwa kan annabi Adam dukkan su mu'mine ne. Waye ya faɗi wannan? Wai dan ai ƙoƙarin sai an cire baban Annabi Ibrahim a ciki a ce shi bai ci. Wa za'amuhum, da kuma faɗarsa cewa anna Ibrahim istaghfara li abihi, ya nemi gafara daga babansa, man bi qaulihi ta'ala, wannan abin warwarewa ne da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fi suratul Tauba, a cikin suratul Tauba. Wannan magana cewa rabbana ghfir li wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab, ai mun faɗa domin su suna cewa wai ƙarshen rayuwarsa ne i faɗi wannan. A'a, suratu Maryam da suratu Ibrahim dukkan su Makkiya ne, amma suratu Tauba sura ce madaniya. Da ya ce sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, sai ya ce rabbana ghafir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah ya faɗa maka a suratul Tauba cewa ma kana istighfaru Ibrahima ko ma kana istighfaru Ibrahima li abihi, Annabi Ibrahim neman gafaran da ya ga babansa bai kasance ba illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu, alƙawari ne. Falamma tabayyana lahu, sanda i bayyana gare shi annahu aduwwun lillahi, cewa maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai ibarranta daga gare shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce inna Ibrahima, lalle shi Annabi Ibrahim ya kasance la'awwahun halim, mutum ne mai yawan komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma mutum ne wanda yake yana da haƙuri ƙwaran gasken gaske. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a suratul Tauba. Sannan za mu ga cewa da ya faɗi wannan ya tafi suratul Mumtahina. Ai Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana kwatankwacin irin wannan a suratul Mumtahina. Da haka wannan magana cewa inna Ibrahim la'awwahun halim, akan ce awwahu da ma'anan kafirit ta'awuhu khawfan min Allah wa ishfaqan, wajen abin da ya shafi wato jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ana faɗar wannan. Me yasa a cikin waccan suran ya faɗa ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun, kuna da kyakkyawan abin koyi? Sai ya ce me? Fi Ibrahim, cikin rayuwar Annabi Ibrahim, walladina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi. A yaushe Allah ya ce idh qalu liqaumihim, sanda suka ce wa mutanansu inna bura'a minkum mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Sai Allah ya kawo istisna'i ya ce illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka. Sai maganar da Annabi Ibrahim ya faɗa ya ce zan nemi maka gafara, wannan alƙawari ne kuma yayi. Allah kuma maɗaukakin sarki da ya ce wa gafil li abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'asun, Allah ya ce ai ba magana bace ta ɗa da uba, yawma la yanfa'u malun wala banu, rana ce da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba illa man atallaha bi qalbin salim. To shine malam ya ce wa da'awa, duk wata da'awa malam yuqimu alaiha bi bayyinatin, wanda ba a tsayar da dalili a kanta, abna'uha ‘ya'yanta adiya da'awa kawai suke. In kai da'awar abu to sai a ce ka kawo hujja. Annabi ya ce inda duk abin da mutum ya yi da'awa za a bashi, to da wani kawai ana zaune kan da ƙyale shi, wani yana ganin motar wani ya ƙyale ta, so da ba za ka je kotu ba kawai kai da'awar abu kaza a ƙyale ka. Ta ya za a yi haka kawai a harkar rayuwar duniya kawai mutane zo su ta da'awa ta addini a ƙyale su a zaba musu ido? Ai ba zai yi ba, ba zai yi ba. Almas'alatul ashira, matsala ta 10, shafi na 154 a majalladi na ɗaya, ma nasuhu, ga nassin maganarsa. Qala shaykhuna radiyallahu ta'ala anhu fi fadli Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ya faɗa cikin falalar Sayyidina Ali.
Qala, ya ce wa fil hadith anhu, ya zo a cikin hadisi daga Sayyidina Ali, sai ka rasa sanin wani hadisi ne. Yace wai kuntu ana wa Aliyun, wai annabi ya ce wai da ni da Ali mun kasance nuraini, haske ne guda biyu, bayna yaday Allah ta'ala, a wajen Allah. Thumma auda'ana, sannan Allah sai ya sanya mu fi sulbi Adam, cikin tsatsan annabi Adam. Falam yazal, bai gushi bayan kuluna, Allah yana ciroto da mu min sulbin ila sulbin, daga tsatso zuwa tsatso, ila Abdul Muttalib, har zuwa ga Abdul Muttalib. Fa kharastu, ni sai na fito, fi Abdullahi, cikin Abdullahi, wa kharaja Aliyu fi Abi Talib, sai Sayyidina Ali ya fita ta ɓangaren Abi Talib. Thumma ijtama'a nuruna, sannan hasken mu ya haɗu, fil Hasan wal Husain, a Hasan da Husaini. Fa huma nurani min nuri rabbil alamina. Da haka da Hasan da Husaini haske ne daga cikin hasken Allah. Wannan maganan tana nan cikin Jawahirul Ma'ani. Da haka tun da shi kuma yana da alaƙa dawa da Hassan, shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, to kaga shi ma haske ne daga wajen wa? Daga wajen Allah. Amma mai littafin nan fa, Taqiyuddin Hilali, za ku ga a cikin nasabarsa in ka duba za ku ga akwai Al-Husaini, shi ma an ce Ahlul Baiti ne. Amma yanzu a cikin su akwai wanda suke ce masa Shaqiyuddin Hilali saboda bai ɗariƙar su. Da matsala ce kawai an ce kana da intisabi zuwa gidan annaba a girmama ka, shi ma Taqiyuddin Hilali ba sai a girmama shi ba. Tunda koyon na kasa a Google kai satin ka rubuta ka gani man huwa Taqiyuddin Hilali, zaka ga za su faɗa maka nasabarsa tiriyan tiriyan tana tikewa har zuwa ga Imam Husaini. Haka ne ba haka ba ne, ni ma dai haka na gani. Mu yanzu ba nasabarsa muka zo karanta ba, a'a, mu muna magana abin da ya faɗa ne na daidai na kuskure, inda ya kuskure a ajiye mar kayansa. Abin da muke magana ke. Eh, to kaga haske ne nawa? Na Allah. Saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu haske ne daga wajen Allah. Wa qala sayyiduna radiyallahu anhu ma yasul shay'un fil wujudi min al-ilmi mutlaqan, ba wani abu na ilimi da zai sa da zuwa ga halittu illa min sihiri Ali radiyallahu anhu, sai daga tafkin Sayyidina Ali. Li'annahu babu Madinati ilmihi, domin shi annabi shine ƙofar ilimin annabi. Wanda wannan maganan ƙarya ce. Hadisin da ake kafa hujja da shi wanda suke cewa suna amfani da hankali, ai hankalin ma hadisin ya ci karo da shi. Saboda a ƙa'idar Larabawa in kai kana da faffaɗan ilimi ba sa ce maka Madina. Saboda idan an ce ka jihar Kaduna Madina ce, an san hudud ɗinta, inda ta fara da inda ta ƙare. Balarabe in yana so ya nuna cewa kana da ilimi mai, sun zo sun saurari wani abu na abin da annabin ya zo da shi daga wajen Allah, shi ma annabin bai sani ba. Sai daga baya Allah ya ce kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ba haka aka yi ba? Kuma mutane nawa ne annabi ke aika ka karantar da mutane addini? Sanda wannan sahabin ya tashi, abin da ya ji daga wajen annabi na sako daga wajen sa ya ji kai tsaye. Ba sai na Ali ba ne ya faɗa mai, annabi ne ya faɗa mai, kuma ya tashi ya je karantar da su, kuma suka karɓi musulunci, kuma musuluncin su yayi. Inda da lokaci da na ɗauko cikin Usulul Kafi na faɗa nan wajen, wannan gani ko Allah zai sa an gani, duk da Malam Ali yana nuna cewa lokaci yayi. Gashi nan wajen cikin Usulul Kafi ya kawo shi, babu ikhtilafil hadisi, hadisi na 193 na uku a wannan babin. An Ali bin Ibrahim an abihi an Abdullahi bin Najran an Asim bin Humayd an Mansur bin Hazim qala, yake ce qultu li Abi Abdullahi, na ce ma al-Imamu Jafaru Sadiq, ma bali as'aluka anil mas'ala, me yasa zan tambaye ka akan wata mas'ala? Fatujibuni fiha bil jawabi, sai ka bani amsa da wani jawabin. Thumma yaji'uka gairi, sannan wani na ya ƙara zuwa, fatujibuhum fiha bi jawabin, ka bashi amsa da wani jawabin kuma, bi jawabin akar. Fa qala, sai ce inna nujibu nasa ala ziyadati wan nuqsan.
Mu muna karɓawa mutane ne mu ba su amsa, wani abin mu rage, wani abin mu ƙara, gwargwadon yadda muka yi la'akari da mai tambayar. Ƙala, sai ne ce, qultu fa akhbirni, to ka bani labari, an ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akan sahabban Annabi, sadaqu ala Muhammadin am kadabu? Wai shin sahabban Annabi sun wa Annabi ƙarya ko sun masa gaskiya? Ma'ana, wa'annan ɗaliban na Annabi da su wa'annan mutanen suke zagi kullum. Aka tambayi Jafaru Sadiq a cikin littafin 'yan Shi'a, wai shin sun faɗawa Annabi ma'ana gaskiya ko sun ƙirƙiri ƙarya sun jingina wa Annabi? Ƙala, sai al-Imamu Jafaru Sadiq ya ce, bal sadaku, wallahi sahabban Annabi sun faɗa, sun wa Annabi gaskiya. Ƙala, sai na ce, qultu fama baluhum ikhtalafu, to me yasa suke samun saɓani? Fa qala, sai ya ce, amma ta'lamu anna ar-rajula, baka ganin cewa mutum kana ya ati Rasulullahi, yana zuwa wajen Annabi, fa yas'aluhu anil mas'ala, ya tambaye shi akan wata matsala, fa yujibuhu fiha bil jawabi, sannan Annabi ba shi amsa, thumma yujibuhu ba'da zalika ma yansakhu zalika al jawab, fa nasakhat al ahadith ba'daha ba'dan. Sannan daga baya sai ya sake zuwa ya ma Annabi tambaya, hukuncin da ya bashi an shafi wannan hukuncin, sai ya zamanto sai yasa sai hadisai sashi ke sashi ke shafe ainihin wato sashi. Kaga nan ya ce sai ya ce ya zo wajen Annabi ya tambaye shi, shi wannan sahabu. Inda a ce sai na Ali ne ƙofar, ai da idan ya zo sai ya tambayi sai na Ali tukunna, shi kuma ya je ya tambayowa Annabi, sai ya zo ya faɗa mai, shi kuma ya faɗawa. Ba haka abin yake ba. Saboda haka wannan yana nuna cewa tuhumar da waɗannan mutanen su yan Shi'a suke wa sabon Annabi cewa sun yi ƙarya, su ne maƙaryatan. Wasu ma jahilai ko littattafansu ma ba su gama sani ba abin da ke ciki. Sannan akwai ruwayan na maganan cewa waɗanda suka ji hadisai li'arba'ati nafarin, na mutane ne guda huɗu. Ana nuna lokaci yayi, to bari mu tsaya nan. Gobe za mu ji ƙala Muhammad Taqiyuddin hada fil kalami ma'akhidhu. A cikin wannan zancen akwai ma'akhidhu, ababen da za a riƙo. Gashi nan zai zo zai ɗauki abin ya masa kwatsa-kwatsa ya ba da amsa a kan shi. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.